Hi Nigeria. Wato in aka explaining maka Nigeria har ka gane menene ke tafiya a kasan nan ba, to kasancewa Allah ya baka basira, Allah ya baka wani wisdom ne wanda duk existence din duniya, tun duniya ya fara existing, ba wanda ya taba samun irin wannan basiran. Don Allah dan Annabi, a ce wai mutum wanda ya tashi ya je ɗauke bindiga ya zama ɗan ta'adda, a wurin ta'adancin nan suka kama sometime mutum ɗaya ma sukan samu nawa? Miliyon 5, 10, 30. In ma za a raba musu kuɗin nan fa, watakila yana ganin miliyon 1, yana ganin miliyon 2, yana ganin miliyon 3. Sai rana ɗaya mutumin nan ya zo ya ce maka akan cewa arshi ya daina ta'adanci, sai ka ɗauke shi ka zo wai kana sa shi a cikin society, kana mayar da shi ya dawo cikin society, ya zo yana zama da mutane, wai kana yi mishi geran hali. Wanda geran hali ne kake gan za ka yi ma wannan mutum? Kar ka manta fa, mutumin nan ya saba ganin kuɗi. Kana dawar da shi a cikin society ya zo ya zauna da mutanen nan kam, wanda aiki ne kake da shi da zaka bashi? Because ko da a ce aikin NNPC ne, idan ba wai an baka wani babban position ba ne, na san dai salary bai fara daga 1 million ba. Aikin da dai highest paying jobs a Nigeria nan, daga NNPC, EFCC, DSS, sai su kuma su waye a wannan federal government nan. Sannan kuma duk wayannan highest paying jobs a gwamnatin nan, sai idan ka kai wani level kafin nan ma za ka dinga ganin miliyon 1 a matsayin salarin ka. Ba wai daga shigawa maka da yake fara 1 million ba. So yanzu da ana ɗauko 'yan ta'addan na ana da su, idan ba wai irin wancan aikin ne za a ba su kuma a sa su su fara aikin from top positions, idan ba wai haka ne za a yi ba, wanda aiki ne kuke gani zaka ba ma mutum da ya saba ganin kuɗi in millions, just abin da zai kawai je kashe mutum, wanda aiki ne kake gan zaka bashi a wannan Nigerian da rayuwa ta yi tsada, wanda kake gani har zai riƙe mutuncin shi bare sake koma daji ba? Duk wayannan 'yan ta'addan nan da kuke gani wai an musu geran halin nan, wannan bacin lokaci ne. Because wallahi in suka dawo suka zo suka haɗu da wani tsadan rayuwa da wani tsananin rayuwa, hankalinsu zai sake koma can. Because asalin wuyan yin abu shine farawa. If they can do it the first time, then they can go back there for the second time. Instead a kama su a sa su a prison so that sauran 'yan Najeriya su kalla rayuwansu ya zama musu lesson, su san cewa idan yau kai ɗan kasan nan ka deciding ka je ka zama ɗan ta'adda, hukuncinka is going to be very very serious. Ya kamata a ce rayuwar wayannan 'yan ta'adda yanzu, punishment da za su dinga serving ya zama lesson to the rest of us mu 'yan kasa. Amma kukan kawai kun yi deciding ku je ku yi musu geran hali, kun zama Allah. Mai geran hali a duniyan nan fa, mai geran halin mutum sai Allah. So duk wannan wani geran hali me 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 nan duk waste of time ne. No wonder kun ce wai su prodigal son ne. There is something more to this. Ni kullum ina faɗa fa, wallahi gwamnatin Najeriya, they are not ready su gan cewa ta'adanci ya tsaya. When they are ready, they know what to do. It is beginning to look like already kuna da wani business ne ma da 'yan ta'addan nan. In ba haka ba, me wannan? Mutum ya gama sheke mutane haka kawai, ku je ku tara su har 700 and something, wai kuna fama musu gyaran hali, ku dawo da su a cikin gari su zo su sami mutane. Gobe idan talauci ya dan same su, ko kuwa in ba ba su aiki mai kyau ba, because gwamnatin Najeriya bata da alkawari. Ba ba su aiki mai kyau ba, in rayuwa ta kasa musu, wayansu sai su koma ta'adancin, wayansu kuma sai su zo su addabe mutane a cikin gari. You think it is easy? Sannan kar ku manta, abin da kuke yin nan, Nigerians are watching, kuma muna koya. Yes, kuna nuna ma Nigerians akan cewa go and become a terrorist whenever you are ready to stop, ka je ka yi stopping kawai ka dawo, ba wani hukunci gare ka, kai kam kawai za maka geran hali ne kawai, amma da kai ka je ka shiga cikin mutane ka zauna. This is so unfair. Shi yasa ni fa idan ba wai na ga yan ta'addan nan sun kashe tallakoki ne kamar inda aka kashe a kasuwa a Maiduguri ba, a Monday Market da sauransu, in ba wai na ga an sa ma tallakoki bomb ba ne, wai a ce wai yan sanda ne ko sojoji, ina ji kamar normal ne, because in charge ɗinsu ya ce me? Ya ce wayannan 'yan ta'addan prodigal sons ne. So idan prodigal son ya dawo ya kashe mutanen baban shi ko ya kashe 'yan wanan shi, ya yi laifi ne? Bai yi laifi ba, bai yi laifi ba. Kuna nuna mana akan cewa ta'adanci, terrorism dai ba crime ba ne yanzu a country nan. Kuna nuna mana akan cewa other Nigerian citizens that are interested on being terrorists su je su shiga kawai. Kun gane akan cewa duk wani hukuncin da za musu kawai geran hali za musu. Don't forget that Nigerians are watching.